Nan a rabu da ku kace kamar wai ka zauna da malam. Ta haka ina son ku ji yadda an kai da shi da babban malaminmu Alkanawi. Ta haka ku ji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, barka da asuba.
Wa barka da warhaka.
An tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Eh, kana magana da Alkanawi.
Alkanawi, barka da warhaka, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, an tashi lafiya.
Alhamdulillah, ya himma.
Allah, alhamdulillah. Eh, Malam Mujittafa mai ɓarota. Ko dai sunan Ko sunan yayanka ne?
Alkanawi. Eh, sunan yayana ne.
Ok, shi ne ake cewa mai ɓarota.
A Sheikh Salu Abdullahi Mai Ɓaro ke Mada Kaduna ba?
To, akwai wani ɗan uwa da ya kira na. A yanzu yanzu haka. Da ya kira na sai yake gaya min, ya ce ka yi karatu akan karatuna. To, ni gaskiya yanda nake ba lalle ne in ce zan gamsar da kai akan niyyata ba, saboda Allah ne ya san abin da yake cikinta. Amma gaskiya ina so ne in gane kuma in ganar da al'umma.
Haka yake.
To, kaga wannan karatun na sa numba, amma ba kwa zuwa ku yi kira sanda nake yi, saboda akwai al'umma wanda in kuskure na faɗi za su kwashi wannan kuskuren. Ina ganin no need, in dai har kana da lokaci kana ganin na kai ka tanka ne, to ya kamata idan ina yi kai kira a lokacin da ake, amma sai ku ki ku kira, sai in ji kuma an ce wai daga baya kun je ku nemi raddi. To in dai kuna da damar yi min raddi, ana kun yi kira kun tutse ni, kila a lokacin da kuka bugo ma za ku ceto waɗanda suke sauraro na idan kuskure nake musu.
Eh to, wannan lokaci kenan ka kawo, ba zai yiwu lokacin da kake karatu mu kuma a lokacin muna da faraga ba. Kaga muna da abubuwa, harkoki na koyarwa da harkoki na sana'a. Akwai lokacin da muke warewa, wannan lokacin karatu ne. To lokacin da zaka sa time ɗin da zaka yi karatu, ni yawancin karatun da gaskiya ban fiye ganin shi live ba. Yau ban fiye ganin karatun ka live ba, na fi gani bayan an yi an gama, saboda harkoki sun yi yawa, ko ba haka ba? Harkoki sun yi yawa, dalili kenan da yasa. Amma ka tambaya abokina, na gaya maka Musa sai da suna ajin mu ɗaya, makarantar mu, gidan mu ɗaya, tare muka taso a gidan mu, zai gaya maka, ka tambayi alaƙa da take tsakanin mu. Kuma ni ina ɗaya daga cikin almajirai na Tijjaniya wanda in abu ya saba ma koyarwa manzon Allah, ya saba ma koyarwa Allah, mukan yi bara'a da wannan abin, mu ce ban yarda da shi ba. Ba dukkan abin da ke cikin littattafan sufaye, musamman ma ka gani bana ainihin ba kowane irin sufi kariya, ba kowace ɗariƙa nake ba kariya ba. Yawwa, amma mutanen da na yarda da su, na yarda da ainihin aƙidar su, su nakan yi ƙoƙari na ba su kariya akan waɗansu abubuwa. Shine Maulana Shehu Ahmad Tijani da Maulana Shehu Ibrahim Inyass. Duk dai wanda dai ya danganci ɗariƙar Shehu Tijani ƙaulan wa fi'lan, ba mai intisabin kai ga ɗariƙar Shehu Tijani lakin yukalifu qawanina ha ba, a'a, ba wannan ba. Da yawa daga cikin Tijjanawan da mu kanmu ma ba ma kallon su a matsayin Tijjanawa da yawa, kuma wasu abubuwa da wasu suke shigowa da su cikin Tijjaniya ba wai muna yarda da shi ba ne. Amma ku Malam Alkanawi da kai da Malam Musa Asadus Sunna kuna yin ƙoƙari. Amma babban abin da nake kalubalanta shine, kaga Malam Ahmad ibn Fata yayi magana akan idan samitum anni shay'an. Kaga duk wanda ya san larabci akwai bambanci tsakanin anni da minni. Idan ya zama anni wani ne ya faɗa a gare ni, idan ya zama minni kuma ni na faɗa.
Abin da yake faruwa, kana ji?
Abubuwan da Na'am.
Abin da yake faruwa yanzu, saboda kada mu shiga wani abu daban, akwai dalilin da yasa ne kiranka.
To, ina jin ka.
Yauwa, saboda wancan ka ce Malam Ahmad ya faɗi. Duk da yake ina da na cewa a kansa shi ma. Amma saboda abin da yasa ne kiranka kada in sauka daga shi. Yauwa. Amma shi ma wannan ina da na cewa a kai. Abin da yasa ne kiranka a yanzu shine na yi raddi ga Abul Fathi Sani Attijani. Duk da yake abin da ka faɗi gaskiya ba uzuri ba ne, wai cewa sanda nake yin karatu wai ko baka nan ko kaza, saboda karatuttuka na ba ni da wani lokaci da zan ce na takaitu ko da daddare nake yi ko da yamma nake ko da safe, ko yaushe kakan iya samana ina karatu live. Don haka baka taɓa kira ba. To ka na cewa ko lokacin da nake yi ko kaza ko kaza ba zan ɗan gamsu ba gaskiya, tunda ba lokaci ɗaya na sa ai nake yi ba. Shi yasa dai kuma da a ce ka taɓa kira.
Yanzu ka bani lokacin da za ka yi karatu, ka bani duk inda za ka yi karatu, ni kuma zan kira. In Allah ya so yadda, ka bani lokaci yanzu.
To.
Kuma ka bani namban da zan kira. Sannan kira direct ne ko kira ta WhatsApp?
Eh to babu matsala, wannan kira ne ta WhatsApp kuma insha Allahu in dai kana bibiyar Dabo TV, saboda kila lokacin da zan sa ba lalle ba ne a wannan in san shi a yanzu saboda karatun zuwa yake, amma dai in kana bin Dabo TV kuma tunda ina da number ka zan turo ma duk sanda na fitar da sanarwa. Sai abin da yasa na yi kiran ka yanzu a shi shine raddin da na ji an ce kayi, tunda shi na riga na yi karatun ya wuce. Dangane da Abul Fati, Abul Fati ya shiga cikin wani yanayi, shi ba ash'ari ba, shi ba mu'tazili ba, shi ba jahami ba. Ya shiga yana ɗauko wa'insu afkar yana sawa, kuma wannan abin da ya ɗebe shi da wannan shine jahilci da rashin fahimtar ma asha'ira. Ya yi zantuka dangane da siffofin Allah, zantuka birjik. Haka kuma ya kore wa Allah siffofi, har ya ce ma wanda ya tabbatar da wannan siffofin kafiri ne.
Kamar wanne da wanne ya tabbatar, kamar wanne da wanne ya kore?
Yawwa, daga cikin wanda ya tabbatar ya ce duk wanda ya ce Allah yana da hannu, ya ce to wannan ya kamanta Allah. Duk wanda ya ce Allah yana sama, shi ma ya ce ya mayar da Allah gunki, wani tsoho gajiyayye. Duk ya faɗi wayannan kalmomin, har yake cewa dabbanci ne, wawanci ne.
Kalmar yi amfani da ita babu istisna'i, kawai kalmar yi amfani da haka.
Kalmar ya yi amfani da haka, ya ce yadda ka ji.
Kawo wani bayani, misali in ya ce Allah ba shi, ai duk wanda ke karatun Qur'ani ya san Allah yana da hannu, lakin laysat ka aidina, lillahi yadun lakin laysat ka aidina.
Yawwa, na ji abin da
sun ce yadullahi magalula ko?
Eh, an zo wajen.
Allah ya ce kullat aidihim wa lu'inu bima qalu.
An zo wajen, gaskiya ne.
bal Yadahu kaka buɗe, bal yadahu mabsuudatan yunfiqu kayfa yasha, ko?
Ok, to daman abin da aka ce mun ka ce kenan. Kai a matsayinka na ɗan ɗariƙa, ka yadda Allah yana da hannu. Amma
ai a karatu na abin da na faɗa kenan.
Ok, amma kuma ba irin hannunmu ba.
Ba irin hannun ɗan adam ba, ba ma irin hannun da za ka manta shi da Allah, Allah yana da hannu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne. To shikenan, na ji daɗi da aka yi haka. Kuma ga duk mai hankali Abul Fate kai wa raddi ga duk mai hankali.
Abin da na faɗa kenan.
Amma yanzu abu na gaba shine, tunda ni kai wa raddi, ko za ka kawo min cikin malamanmu littafi ɗaya, zance na malami ɗaya da ya ce Allah yana da irin wannan hannun namu?
Ai da ni ma ban ce Allah na da irin hannun mu ba.
A'a, ai mu kuna cewa mun ce.
A'a, ai ni ban ce kun ce Allah yana da hannu irin namu ba. Abin da na ce cewa ne Allah yana ni a tunani a yadda na fuskanci karatun naku.
Kowanne yana siffanta ma Allah hannu. Yanzu misali a cikin al'aqidatul wasitiyya.
Eh, abin da ke faruwa kana ji.
Al'aqidatul wasitiyya.
To ni in dai haka ne, eh.
Al-haqiqa. Idan aka ce hannu na haƙiƙa, to shine nake dangantawa ɗaya daga cikin malaman ku. Idan ka duba al'aqidatul wasitiyya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani.
Ga ta ma a gabana.
To alhamdulillah. Idan ka duba sharhin Sheikh Muhammad bin Khalil Harras ba, idan ka duba nashi sharhin, ka san
Amma ka san wani abu? Eh, abin da yake faruwa kafin mu zo nan, dan ga littafin a hannuna. Wato Malam Mujittafa mai ɓaro ta yanzu, mu yanzu ba ka da inda muka ce Allah yana da hannu irin namu, ko kana da shi?
Akwai mana, na hakika ma.
Irin namu.
Akwai a cikin.
Irin namu.
A'a, subhanallah.
To ina jin ka.
Subhanallah.
Ina jin ka.
Idan aka ce Allah yana da hannu, sai da ce laysa ka aidina, lillahi yadu lakin laysa ka aidina. Abin da na faɗa kenan ko a cikin karatu. Amma idan ka duba cikin littafin al-aqidatul wasitiyya, za ka ga inda malam ya kawo cewa Allah yana da fuska, Allah yana da hannu kuma na hakika. To na hakikan ne ma'anar na hakika? In an ce na hakika, ne ma'anar na hakika? Shi ne kallon namu.
Shine kalan namu. Idan an ce na hakika, shine kalan namu kenan.
Na Hakika Allah yana da hannu. Eh, bari karanta maka. Idan ka duba a cikin sifatul ityan wal maji'i a cikin al-aqidatul wasitiyya, ka gani ka kira ni ba tare da sanin zaka kira ni ba, kuma kai min tambaya, kuma zan baka amsa. Amma ina baka amsar nan, ina kan aiki ne, ina kan kujeri, ina office. Ni ina da sana'a, ina harkokina na neman kuɗi. Network ba na fito don neman kuɗi ba ne. Musa Asadus Sunnah zai gaya maka. Alhamdulillah, Allah ya ba mu asiri. A shafi na 49 daidai, inda ya magana akan sifatul ityan wal maji'i, da malam ya koro bayani sai ya ce wa huwa subhanahu yaji'u wa ya'ti wa yanzulu wa yadnu wa huwa fawqa arshihi ba'in an min khalqihi. Sai ce fa hadhihi kulluha af'alun lahu subhanahu ala al-haqiqa. To kaga ala al-haqiqa, kaji ko a wannan shafin kenan. Idan ka wuce gaba.
A dan tsaya, kana ji?
Ƙara gaba kaɗan.
Eh.
Zuwa, bari ƙara maka mana.
A wai dan mu ringa tsayawa.
Fuska ta hakika. A'a, bari in ƙarasa maka sai kai bayani ka. Yanzu yana magana akan fuska kuma na hakika. Sai ce wa nahnu nu'aridu, sai ce wa nahnu nu'aridu wa nahnu nu'aridu hadha al-istidlala bi annahu law lam yakul lillahi wajhun ala al-haqiqati lama jaza isti'mal hadha al-lafz. To kaji, Allah yana da ainihin fuska na hakika. To na hakikan nan a nan ne ni ma na jalai wannan alaƙiƙul wasiya ne, wanda kuma Muhammad bin Khalil Harras shi sharhin wannan. In ka duba za ka gani. To alal hakikan nan Allah na da fuska ta hakika. To me ma'anar ta hakika?
To abin da yake faruwa, ina so da Allah, saboda mi a gurguje, ka ce kana wannan, na ji gurin da ka karantu. Na farko ka ce kulluha af'alun lahu haqiqatan, ko? Kulluha af'alun lahu. Da Allah, menene kulluha af'alun lahu, lahu din?
In karanta maka abu, fassara maka kun mana alkanawi ake zai nake tambaya.
To kaga yanzu nan To babu matsala.
Karanta maka.
Kaga nan wannan kalmar lahu ya ma zama wajibi in dai za mu yi adalci, babu kamanta Allah da bayi, dan da ya ce kulluha, dukkaninsu, af'alul lahu, ya ce ayyuka ne nasa, lahu lahu, bai ce na bayinsa ba. Lahu ɗin nan, kalmar nan ta ɓata fasarar da kai. Kulluha af'alul lahu, Bai ce af'alul li ibadihi ba, lahu ya ce, sai ya ce haqiqatan. Kaga shi ya dangantawa, ba bayi ya dangantawa ba. Inda kuka samu matsala shine kalmar haqiqatan. Shine kuka samu matsala, kalmar haqiqatan shine kuke fassara ta da irin namu. Yanzu da Allah A'a, kai fa kace fa mun ce Allah yana da hannu irin namu fa, haka fa kace mun ce, saboda mun ce hakikatan.
Ba da irin namu ba ne. Ce zai tambaye ka Wannan nukuda.
A'a. Abin da ke faruwa, ina da tambaya a nan.
Mu tafi nukudan gaba, ka fassara nukudan gaba.
Eh, ba matsala.
Ka fassara nukudan gaba.
Ai kana ji?
Wajihun alal haqiqa.
Kaga, tsaya ka ji mana.
Kuma ba.
Tsaya ka ji mana. Nan ya ce laulam yakun, kaga nan ka yadda dai nan farko, gaɓar farko, a fa'alul lahu, bai ce ai bayinsa ba ko lahu, ka yadda haka ne? Ka yadda?
Kamar yana yadda.
Nan da nema gyaran.
Ka yadda?
A'a, gyaran da nema da haka ce ai mu tsallake gaba.
Gyaran bai kama yanzu a cikin
Nan da ya ce kulluha af'alul lahu.
Za ka iya gyara mu.
Yanzu da ya ce kulluha af'alul lahu, ya sa bayinsa a
To, alhamdulillah, zan karasa. To, daidai nan shi wannan malam mai barota ya dasa shi ya gudu. Daidai nan ya saya. Duk wanda ke son ya je ya duba programin na ya yi. Daidai nan ya saya, shi ya dasa ayan wajen. To sanin ya cika baki, ya cika baki, ya faɗi wasu ababen da bai kamata ya faɗi ba, ya izala kaza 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 kaza. Don Allah jama'a, wannan tattaunawan da suka yi, menene ne kure wannan ya kure malam? Wani irin kure wani ya kure malam? Kaga amma ba adalci, ba rashin gaskiya. Ta haka zan so ku karasa ku ji, zan karasa ku ji yanna aka karkare, ku ji yanna aka karkare na.
Saurara mana, saurara. Ai da ai na karanta maka wannan, bayan na karanta maka wannan lauci na gaya na karanta.
Zan zo wancan, ai na fi so mu yi gaba gaba ne. Zan zo wancan, sai ka tabbatar da wannan bai sa bayin Allah a ciki ba, sannan sai mu je gaba. In kuma ya ce bayin Allah, ya yi magana bayin Allah mu kenan a cikin nan gaba farko, to sai ka nuna mun wajen, sai mu je gaba. Ka yadda bai yi ba?
Cire zancen maganan af'alu, yaji'u wa yati wa yanzilu wa yadnu wa huwa fawqa arshihi.
Wayannan su ne ai af'alun din.
Nan ma akwai maganganu.
Wannan shine ai af'alun din, ai shine kulluha af'alun lahu din.
Ibn Taymiyyah, to ina zuwa, abin da zai tabbatar maka da cewa abin da kuke nufi na Taymiyyah al-Harrani.
A tsaya mana. Za mu zo nan.
Tsaya mana, a'a, ai zan tabbatar maka da littattafai ne iri iri. Ibn Taymiyyah al-Harrani shi ya tabbatar mana da cewa Allah yana saukowa ne irin, Allah yana da jiki irin namu.
Allah yana da jiki irin namu.
Domin ya ce inna Allah Tabaraka wa ta'ala yazul ila sama'i dunya kan nuzuli hada. Hada kawai Ibn Taymiyyah.
Yawwa. To, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Kafin mu zo nan, na fi so ne mu yi abin daki daki. Na fi so mu yi abin daki daki. Na fi so mu yi abin daki daki.
Kan nuzuli hada, to me ma'anan kan nuzuli hada?
To. Gaya min littafin da Ibn Taymiyyah ai ya faɗi wannan abun. Gaya min littafin mu ji.
Zan gaya maka littafin da Ibn Taymiyyah ya faɗa wannan?
Eh, gaya min.
Kai baka san wannan magana ta Ibn Taymiyyah ba?
Ni ban san ta ba. Ban san ta ba, gaya min.
To sai dai ka bincika.
A.
Sai dai ka bincika.
Sai dai na binkita.
Sai dai ka je ka bincika. Kai malamin ku ne.
Yaya to, amma wannan da ka kawo min, ka gaya min littafi kace a cikin Al-Aqidatul Wasitiyya, a cikin sharhi.
Wannan din ma akwai littafi.
A'a, to kawai gaya min mana. Kai ka taba jin a kawo abu kawai shikenan haka ake kawo dalili?
Alkanawi.
A'a, kana ji fa, ka gaya min littafin fa.
Iktafi lana.
Inda Ibn Taymiyya ya ce kanu zuli haza, ka gaya min littafin, a wani littafi ya faɗi?
Iktafi lana waqtan muayyanan, ana al'ana ma'azur.
Kaga shek, kakka gudu yanzu, tunda ka ce min akwai littafin da Ibn Taymiyya ya faɗi, gaya min littafin.
Na gaya maka ana mashghul bil
A'a, ba anta mashghul ba.
Ni ina wani uzuri.
A.
A'a.
To yanzu shikenan, ba matsala, ban wancan. Yanzu da Allah, cikin malamanmu dukkanin su ka kafka mun mutum ɗaya da ya ce in an ce hakikatan ana nufin irin namu. Mutum ɗaya.
Nan abin da aka faɗa Gashi abin da aka faɗa hakikatan gashi, ai shi ma Abul Fatih As-Sani abin da yake
A fassarar hakikatan, waye ya fassara da hakikatan irin namu a cikin malaman mu kakkab na Wahabiya?
Gashi nan wajhun, gashi nan wajhun alal
Wai ya billahi. To assalamu alaikum. Tunda ka kasa kamun, tsaya in fassara ma ma'ana hakikatan din. Gaba idan kila zaka faɗi ka gyara.
Ka ji fa abin da yake faɗa a gaba, barka ji.
Tsaya in fassara ma.
A fuska inda
Kaga baka fassara mun ba, ka tsaya in fassara ma ni, kakkai taurin kai.
Barka ji mana. Law lam yakun lillahi yadun ala al-haqiqati.
Alal haqiqati din zan fassara ma.
Hadha al-istimal lama jaza.
Zan fassara ma alal haqiqati din.
Lama jaza istimal hadha al-lafzi. Kaji ba.
Din na ji.
Law lam yakun lillahi yadun ala al-haqiqati.
Din na ji fa.
Jaza istimal hadha.
Din na ji, din na ji, zan fassara ma. Ba na ce na ji ba.
Wahabiyawa ko wahabiyawa.
Tsaya mana in tunda na ce ka fassara.
Hannu kuma Allah fuska, ka zo ka kira ni.
To ai kai ma ka ce Allah yana da fuska yanzu, ka ce Allah yana da hannu.
Gashi na gaya muku.
Ka ce shi ya faɗi. Ni kana ji, da ka bari. Kana ji, kada mi jayayya.
Qultu laka ana fil amal.
Kana ji, ba an fil amal ba, ka tsaya ka ƙaru in fassara ma ma'ana hakikatan ɗin. Tsaya in fassara ma ma'ana hakikatan ɗin, kaga ya gudu. Eh, wannan jahilci ne da wauta da rashin fahimtar karatu da toshewa ƙwaƙwalwa. Kuna jahilai, sai kun shiga cikin littattafan mutane kun musu barna. Hakan ma da ka gudu, alhamdulillah. Kuma zan dan
To jama'a, ai kun ji yadda an ka yi da shi da Malam Alkanawi kenan. To amma ka gani mutum, she ka zo ka dasa wani wuri, she ka kawo inda kai kake gan kaman ka fi gane ma wajen, ka zo za ka zo ka yi ma mutane kariya. Ka gan wannan hali ne so da yawa irin ƙananan maluman tarikan Tijaniya halin su kenan, halin irin Abul Fati kenan. Abul Fatihi yana iya karanta littafi ya duba ga abin da malamin ya ce, she ya.